الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Wannan mota da ta ɗauke mu zuwa Mina tana ɗauke da manya-manyan malamai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ci gaba da amfana da abin da Allah ya musu na ilimi. Tare da ni yanzu akwai Dr. Jamil Muhammad Sadis, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar mu Najeriya, kuma malami mazaunin garuruwan Zaria, Abuja da Yola. Malami ne da ya fice akan fassarar Alƙur'ani mai girma. Gafata malam, da ya ce yau muka nufi Mina kuma ita ne rana ta farko ta aikin hajji. Zan so ka yi mana tsokaci akan mahimmancin zikiri da ambaton Allah da abubuwan da ya kamata alhaji ya mai da hankali a kansu, musamman na zantuka.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ja kwananmu ya sanya mu daga cikin bayinsa rayayyu a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah falalarsa da agajinsa da taimakonsa da liɗifinsa. Ka bani cewa mazaunan sauran wasu garuruwa ne, kila har da Bauchi a nan gaba. Bayan Allah, daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma harshe da ma'abocin harshe shine Allah ya taimaki bawa harshensa ya zama mai jikewa ne da yawan ambatansa. Wannan ni'ima ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma wasu daga cikin bayinsa zaɓaɓɓu. Ba kowa ne yake samun wannan falalar ba, hasali ma malamai suna ambatar cewa daga cikin alamomin da suke tabbatar da cewa Allah yana son bawa, Allah ya azurta shi da yawan ambatansa. Daga cikin alamomin da suke nuna cewa zuciyar bawa tana da rai shine yawan ambatan Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin abin da yake tabbatar da cewa bawa kullum yana son ƙara kusanci ga Allah subhanahu wata'ala shine yawan ambatan Allah subhanahu wata'ala. Ko ba komai, akramakallahu, idan ka tuna faɗin Allah subhanahu wata'ala, fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, sai ka ji cewa lallai ashe ambatan Allah ba ƙaramar falala bace, ba ƙaramar ni'ima bace. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ambace ni zan ambace ku. Yawan yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala akan harshen bawa yana taimakawa wajen bawa ya samu kyakkyawan ambato a fadar Allah mai daraja. Allah subhanahu wata'ala kuwa baya ambatan bawa ambato mai kyau face sai in ya yarda da shi, ya yarda da ayyukansa. Hakanan ibadoji da Allah subhanahu wata'ala ya lissafo mana da siffofin bayan Allah na ƙwarai, da ya zo kan ambatan Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗakar da mu cewa ambatan da yawa ake so a yi. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat, can sai ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Masu yawan ambatan Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce ashe wannan ayar tana tabbatar da ashe ba wai ambatan Allah ake so ba, a'a, yawaita ambatan Allah ake so. Bawan Allah, duk wani minti ɗaya da wata daƙiƙa da wata sa'a da kake da ita a cikin waɗannan kwanakin, wallahi kar kai sakaci wajen yawaita ambatan Allah, sawa'un kai alhaji ne ko kuma a gida kake. Alhaji kuma ko shakka babu kana da ƙarin falala da martaba saboda darajar inda kake. Wajajen nan da za mu samu kanmu a cikinsu a cikin kwanakin nan duka wajaje ne masu daraja, masu matsayi. Hasali ma gaba ɗaya aikin hajjin da jifa da sauran ibadoji da ke ciki an shar'anta su ne domin ambatan Allah subhanahu wataala. Saboda haka ina jan hankalin kaina da alhazai wajen ƙoƙarin mai da hankali zuwa yawaita ambatan Allah. Sannan wani abu mai muhimmanci bayan Allah, mu daina ambatan Allah ambato na lami, mu ambaci Allah ya zama maɓuɓɓugar ambatan daga zuciya, sannan ya kasance Kalmomin da za mu yi furici da suna tsarkake Allah da ambatansa ya zamana suna wakiltar abin da yake cikin zuciyarmu ne na sanin Allah, na daraja shi da sanin martabarsa da neman yardarsa. Lafazi ɗaya da mutum zai faɗa na ambatan Allah subhanahu wataala, idan Allah ya karɓa ya yarda da shi, babu mamaki ya zama sanadiyar canzawar rayuwarsa, ya zama sanadiyar ƙara samun kusanci ga Allah, babu mamaki ya haifar masa ma da babban rabo, samun jannatul firdaus. Saboda haka mu lizimci waɗannan ibadoji, mu nau'anta ambatan Allah. Kana da tasbihi, kana da tahlili, kana da tahmidi, kana da takbiri, kana da kawai ka samu wani lungu ka ɓoye, ka yawaita ambatan Allah har zuciyarka ta ji cewa ka ciyar da ita ciyarwar da take buƙata, don dukkan zukatanmu suna tsananin yunwa da ƙishirwa na ambatan Allah subhanahu wata'ala. Babban marowaci shine kuma wanda ya makansa rowar wannan falala, wannan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya datar da mu zuwa ga kyakkyawan ambato a fadarsa mai daraja, ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda harsunansa za su zama jikakku da yawan ambatansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakin shi Alhaji da ke nan, abin da aka saba ji yana faɗa shi ne labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Shin waɗannan su ne kaɗai abubuwan da zai ringa yi a matsayin zikiri, ko kuma zai iya yi da su tasbihi da sauran abin da ka ambata?
Ita talbiya ita ce jagoran abubuwan da bawa mahajjaci, bawan Allah mahajjaci zai yawaita maimaitawa. Amma kamar yadda malamai suke faɗa shine ambatan Allah wani rukuni ne na lafuzza waɗanda suke yake da gidaje daban-daban. To kuma daga cikin abin da ake so shine ka samu wakilci, ma'ana ka shiga ka rubuta sunanka a kowane ɗaki, kowane gida na ambatan Allah. Karanta Ƙur'ani ambatan Allah ne, ya kasance ka yi rijistar sunanka, kana daga cikin yau in aka ce su waye bayan Allah da suka karanta Ƙur'ani, a ce wane ya shiga ciki. Su waye wanda suka ce alhamdulillah, ka shiga ciki. Su waye ne wanda suka ce la haula wala quwwata illa billah, ka shiga ciki. Su waye suka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ka shiga ciki. Su waye suka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Duka dai ya kasance duk inda wani ambatan Allah yake kasance bakinka ko harshenka ya yi furuci da shi, wannan shi ya fi zama bawa ya yi cikakkiyar amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Babu laifi kuma in yana yawaita ambatan daga lokaci zuwa lokaci sai ya dawo kan jagora na furici da ake yi na talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Ma'ana ko da na ɗauki Qur'ani ina karantawa, na yi ɗan ja lokaci ina karatu, can sai in dawo talbiya. Na yi zikiri na tasbihi, tahmidi, sai in ƙara dawa talbiya. Irin wannan sirkawar to ko shakka babu tafi akan cewa mutum ya yi abu guda ɗaya. Wallahu alam. Amin, amin. Masha Allah. Malam sha barakallahu fi.